Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Takaddama littafi kashi na 13. Da ƙyar ya kama jikin gate ɗin gidan saboda yadda jikinsa ya ɗauki rawa, ƙirjinsa na harbawa sauri da sauri. Motar 'yan sandan ya bi da kallo har suka ɓace wa ganinsa. Cikin minti 5 Hilal ya nemi sauran nutsuwan tasa da ta rage ya rasa. Gumi ne kawai yake karyo masa ta ko'ina a sashen jikinsa. Motsin kirki daga cikin gate ɗin ya kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai yake ambata a cikin zuciyarsa cikin tashin hankali. Wannan wata irin masifa ce ta kunno kai gare sa. Shikenan asirinsa ya tonu na cewa ya kashe matarsa, ya yadda gawarta. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ya ambata yana rantsa idanuwansa. Ina ma a ce mafarki ne yake yi ba gaske ba ne wannan. Wace irin masifa ce? Shin waye ya faɗa wa iyalan Alhaji Adamu mafaran cewa kashe Hanan ya jefan da gawarta? Ba shi da amsar wannan tambayar. Yanzu da wani idon duniya za ta kalle shi. Rintsa ido kawai yake yi yana neman hawayen da zai sauka a idanunsa, amma babu. Ina ma a ce zai samu ya yi kuka a daidai wannan lokacin, da zai samu kwanciyar hankali. Baba mai gadi ne ya ƙaraso wajen da Hilal ke tsaye kamar an sassaga shi, ganin ba shi da niyyar barin ƙofar gidan gashi dare ya yi. Katse masa tunani ya yi, ranka shi daɗe, me yake faruwa ne kake tsaye a wannan daren kusan minti 15, gashi dare ya yi, ba ka jin ƙaran komi sai karnuka. Ba ka da lafiya ne? Kaɗa kai ya yi ya dubi mai gadi da idanuwansa da suka ƙanƙance. Takardar ƙara ce daga State CID Gabasawa aka kawo min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Takardar ƙara ranka shi daɗe, ta menene? Hilal ba shi da amsar bashi, sai kawai ya sa kai ya nufi cikin gida yana haɗa hanya saboda yadda jiri ke ɗibarsa. Kallo kawai mai gadi ya bi shi da shi yana faɗin, ikon Allah. Allah sarki Hilal bawan Allah, daga wannan sai wannan. Yaushe matar tasa ta bar duniya? Bai gama raɗaɗin rahinta ba za a kawo masa takardar ƙara. To ta mece ce? Bawan Allah kuma a rasa lokacin da za a kawo takardar nan ƙara sai wannan tsohon daren, lokacin da zai shiga ɗakin amarya saboda zalunci. Babu makawa abokan gaba ne kawai. Sambatu baba mai gadi kawai yake yi shi kaɗai cike da tausayin Hilal. Da ya san cewa takardar ƙara ce za a kawo, da ya ce musu bayana. Tsaki ya janyo rediyonsa ya canza tasha ya ci gaba da sauraro. Tsaye yake a ƙofar ɗakinta yana sauraron motsinta daga ciki, da alama wanka ta shiga. Ya ɗaga kai ya duba agogo ƙarfe 11:40 na dare. Ta gaji da jiransa kenan. Ya tambayi kansa shawarar yadda zai shiga ɗakin kawai yake yi don gabaki ɗaya baya son abin da zai haɗa shi da ita. Tunani yake yi ya shiga ko kada ya shiga. Maganar Momi ita ce ta katse masa hanzari da ya tuna da gargaɗin da ta yi masa. Kada ka kuskura ka ce za ka tauye haƙƙin yarinyar nan Hilal. Yin hakan saɓawa Allah ne, sannan ni kaina idan ka tauye mata haƙƙinta ko ka ɓata mata rai ko ka wulaƙanta ta, ban yafe maka ba. Gabansa ne ya faɗi, bai san lokacin da ya tura ƙofan ɗakin ba, ya sa kai bakinsa ɗauke da sallama cikin dasasshiyar muryarsa. Ta sako kai daga toilet kenan tana ɗaure da tawul, suka yi ido huɗu a karo na farko tun bayan rasuwar Hanan. Gabanta ya yanke ya faɗi, amma sai ta kau da kanta. Tsuka fuskanta lokaci ɗaya ta saka a hankali har gaban madubinta ta juya masa baya. Gabanta na tsananin faɗuwa. Jingina ta yi da ƙofar ɗakin, ya runtse idanuwansa ba tare da ya ce komi ba. Shiru-shiru bai yi magana ba, ya sa ta yin dogon tsaki. Malam, ka shigo min ɗaki da tsohon dare, ka yi abin da ya kawo ka, ka fice kawai. Duk ka takura ni, ina so in saka kaya. Ko ni ma ka zo ka kashe ni ne kamar yadda ka yi wa ‘yar uwata, ka yadda gawarta. Cikin tsananin masifa da tsiwa take maganar. Wani abu ne Ya ji ya daki zuciyarsa, ya soka masa kamar kibiya furucin da ta jefe shi da shi. Shiru ya yi kawai, zuciyarsa na ci gaba da azalzalarsa. Don Allah malam, ka fita ka bar mun ɗakina. Don wallahi na tsane ka, ko ganin ka ba na son yi. Idan kana son kwanciyar hankali a daren nan man mu kwana lafiya, ka fita ka bar mun ɗakina, na faɗa maka. Buɗe idanuwansa ya yi ya sauke ajiyan zuciya. Ban zo ɗakinki don wani abu ba, sai dai in duba lafiyanki, in kau da haƙƙinki da ke wuyana. ‘Yar dariya Janan ta yi ta gyara tsayuwanta. Au, ashe ka san haƙƙin mata, yanzu duniya take neman koya maka hankali. Ka san haƙƙin mace, ka tauye na ‘yar uwata, kake cusa mata baƙin ciki da takaici wajen yaƙin karɓar wa kanta ‘yanci. Kai kuma da yake azzalumi ne kai sanadiyar baƙuntar ta lahira. Shi ne yanzu ka san muhimmancin haƙƙin mace. To ni ba na buƙatar haƙƙinka, riƙe kayanka Hilal. Don Allah ka fita, ina son in kwanta. Ƙwalla ce ta ciko a idanunsa lokaci ɗaya na zafin maganganun Janan a kansa. Ki yi haƙuri zan fita, amma don Allah ina roƙonki, ki kula da kanki, kin ji? Sannan ki yi addu'a kafin ki kwanta. Yana gama faɗin haka ya buɗe ƙofar ya fice ya rufo mata. Wani mugun tsaki ta ja haɗe da faɗin useless. Ta juya abinta ta janyo kujerar madubi ta zauna ta soma shafa mai tana maganganu. Kwance yake a dogon kujera ya yi rigingine, ko shaddar jikinsa bai cire ba. Ya ɗora farar takardar a kan ƙirjinsa, idanuwansa na kallon fankar da ke juyowa a falon a hankali. Hawaye ne masu zafi suke bin gefen fuskarsa cike da damuwa. Yau darensa na farko da amaryarsa tun kafin a kai ko'ina, ko awa 6 ba ta yi ba cikakkiya ba a gidansa ta fara karta masa rashin kunya da rashin mutunci. Duk da dama bai cire rai da hakan ba tunda ya san za a rina, wai an ari zanin mahaukaciya. Amma shi gaskiya ba zai yi mata komi ba dangane da ɓacin rai ba. Hasali ma yana jinta a wani ɓangaren na zuciyarsa tunda ko ba komai ƙanwarsa ce. Yanzu ba ta ita yake yi ba, ta kansa yake yi. Ta masifar da ta kunno masa kawai yake yi. Yanzu wani statement ne zai ba da a kotu, wace shaida zai ba da cewar mutuwa ta yi? Idan mutuwa ta yi, ina ne kabarinta? Waye shaidar ganin gawarta? Cikinsa ne ya shiga yi masa ƙugi, ga wata yunwa da ke ƙwaƙularsa. Kallon ledar kajin da ya shigo da shi ya yi ya ɗora a tebul tana wajen, amma babu abin da zai iya sawa a bakinsa don komi wanda zai haɗiye ya ji daɗi babu. Hanan, idan kina raye ki fito ki ba da shaidar ban kashe ki ba Hanan. Idan kuma kin mutu shikenan, na san ni ma kashe ni za yi, in bi ki kawai. Don dama ba ni da wani sauran amfani a duniya. Sambatu ya shiga yi shi kadai a falon, sai ƙaran fanka kawai. Har ƙarfe 3 na dare bacci bai ɗauke sa ba. Idanuwansa sun soye, babu bacci a idonsa. Miƙewa ya yi kawai ta nufi ɗakinsa, ya faɗa toilet ya cire rigar jikinsa ya ɗauro alwala yana fitowa. Ya ciro jallabiya ya zura, ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Yana kan dadduma bayan ya dawo sallar asuba yana tasbihi har gari ya yi haske. Ya miƙe duk gaɓoɓin jikinsa tamkar an yi masa duka. Ya zare rigar jikinsa ya faɗa toilet ya kunna ruwa mai zafi ya shiga gargasa jikinsa. Ya daɗe ciki sannan ya fito ya shafa mai sama-sama. Ya nemi sabuwar shadda cikin wanda Abba ya ɗinka masa ya sa light blue. Ya kwaso wayoyinsa ya nufo falo. Kicibis suka yi shi da ita sanye da kayan bacci, riga da wando pink colour sun matuƙar ƙarfar jikinta. Tana sanye da baƙar hula a kanta, ta tura gashinta ciki ta tsaya cak. Shi ma tsayawa ya yi yana binta da kallo, ganin haka ya sa ta saki tsaki. Ratsa gefensa ta wuce tana faɗin, na baka waje ka wuce ka tsaya kana kallo na kamar wani maye, ko baka taɓa gani na ba. Ta yi gaba abinta ta nemi kujera a falo ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya.
Wucewa ya yi zaune har ya kai ƙofa ya tsaya ba tare da ya juyo ba, ya ce, "Ina fatan kin tashi lafiya." Bai jira amsawarta ba don ya san ba za ta amsa ɗin ba. Ya ci gaba da magana, "Zan je wajen su Abba, idan kina buƙatar abinci za a kawo miki yanzun, ba sai kin yi girki ba, akwai inda za ni, sai na dawo." Ya sa kai ya fice, ta bi shi da wani mugun kallo mai cike da tsananin tsana. Ta yi ƙwafa a fili, "Wallahi sai na rama ‘yar uwata wulaƙancin da ka yi mata da duk abubuwan da ka shuka mata." Ta mai da kanta sama ta kalli hotonsu rungume da juna ita da Hanan, idanuwanta suka kawo ruwa. Wani baƙin ciki ya zo ya tokare mata ƙirji. Ta shiga rera kuka mai ban tausayi. Kaiwa da koma Alhaji Abba mai dala kawai yake yi cikin falon, hannunsa riƙe da takardar ƙaran da aka yi. Cikin tsananin tashin hankali ya dubi Hilal. "Ina fatan dai ba kai ne ka ce wa mutanen nan cewar kai ne ka kashe Hanan da hannunka ba. Idan kai ne ka faɗa, to tabbas ka jefa ni cikin matsala, ka jefa kanka Hilal." Ya ƙarasa maganar da zara gilas ɗin fuskarsa. Kada kai Hilal ya yi, "Wallahi Abba ban faɗa wa kowa ba maganar nan ba, babu wanda ya san da ita, hasali ma ka san imu-imu aka ce a bar maganar." Hajiya Aisha mahaifiyar Hilal ta karɓa zancen. Tabbas akwai wata maƙarƙashiya a cikin maganar nan, don idan babu maƙarƙashiya babu yadda za a yi. Babu yadda za a yi. Tun rasuwar yarinyar nan ba a ɗaga maganar ba sai yanzu. Yanzu menene abin yi? Ba na son Hilal ya amsa cewa ya kashe yarinyar nan ya yadda gawarta. Duk bala'i ko da kotu aka je kowa don ba shi da wata mafita wadda ya wuce a kashe shi. Alhaji Abba ya sa hannu ya goge zufar fuskarsa. Ai idan babu option Hajiya, dole ya karɓi laifinsa, a yi masa hukunci daidai da laifinsa. Amma insha Allahu komi zai zo da sauƙi. Zan sami Inspector Zubair akan maganar tun da headquarter aka kai. Idan ma kotu za a miƙa maganar zan ɗauki lauyoyi yanzun. Ka tashi mu je can ɗin mu ji ya ake ciki. Ajiyar zuciya Hajiya Aisha ta sauke cike da tsoro tana bin Hilal da kallo wanda ya miƙe tsaye da shirin bin mahaifinsa. Ta riƙo hannunsa ta dubi idanuwansa da suka yi jajur kamar gauta. Tausayinsa ke ratsa sassan jikinta, ba ta san lokacin da hawayen da ke ɓoye ya zubo mata a fuska ba, ya sa hannu ya share mata hawaye. Ki yi min addu'a Momi, idan kika ce kuka zaki, kin ga za a samu matsala kenan. Sannan ke ɗin ba lafiya kika cika ba, kin ji? Da ƙyar ta sake sa tana share hawayenta ta yi gaba ta bar shi nan tana kuka, shi ma kukan yake yi ya bi mahaifiyar tasa da kallo. Da sauri ya fice ya bi bayan mahaifinsa wanda har ya shiga mota ya zauna a mazaunin baya, shi kaɗai ake jira. Direba ya ja su ya shiga, direba ya yi wa motar ki ya yi gaba, ya yi gaba. Motar escort ta bi bayansu. Kuka sosai Hanan take yi, tsanar Hilal na ƙara yawo a cikin jinin jikinta lokacin da Uncle Nasir yake sanar da su cewar ai 'yan sandan da suka kai takardar ƙara sun tabbatar musu da cewar Hilal ya yi aure, don tun da ranar da aka je da niyan badawa sai aka ce suna family house wajen ɗaurin aurensa. Cikin kuka take faɗin, dama dalilin da ya sa Hilal yake mun wulaƙanci, yake tafiya baya dawowa sai tsakiyar dare, ashe neman aure yake yi dama. Wallahi na tsane sa Ummu, na tsani Hilal, dan Allah kada ku ce in koma zama da shi. Ta ƙara rushewa da kuka mai ban tausayi. Rungume ta sosai Ummu ta yi, ki kwantar da hankalinki Hanan, idan har nono na kika sha, wallahi summa tallahi ba za ki taɓa komawa gidan Hilal ba, kin gama zama da shi har abada, don ko da kin amince za ki koma gidan Hilal to wallahi sai na yi miki baki. Hajjaji ta karɓi zancen, cool down Hauwa, ya za ki ce haka, ai babu magana baki a wannan abu dama ai. Hanan ta yi ƙarya ta ce za ta koma gidan tsohon mijinta, ai abin da muka yi aikin banza ne kenan, ai shi ne dalilin da za mu ƙwatar mata ‘yanci don Don a shari'ance matuƙar ta yi bayanin abin da ya faru a kotu daga farko har ƙarshe, akwai laifuffuka da dama wanda za a kama shi da shi, ciki ko har da criminal offense na ya yi kisan kai kuma ya ɓoye, nan ma shari'a ce za a yi masa hukunci, don idan ba a yi wasa ba sai ya je prison. Ko kin manta ni ɗin tsohuwar lauya ce? Don haka ku kwantar da hankalinku. Kuka sosai Hanan take yi, ta miƙe ta dubi Uncle Nasir. Yanzu Uncle, yau ɗin dole da ni za a je police station ɗin? Hanan, dole ki je ai, saboda ki sa hannu akan ƙaran, ki ce ke kika yi ƙaransa ba mu ba, mu kuma sai mu goya miki baya. Sannan na faɗa wa inspector ina so a miƙa wannan maganar kotu saboda ina son duniya ta san abin da Hilal ya yi miki. Daga ƙarshe kuma a miƙa sa prison. Don haka ki tashi ki shirya mu ɗau hanya, don na tabbatar yanzu tunda takardar ta isa gare sa dole ya kai kansa ko a aika a yi mishi rashin mutunci. Idan an gama shari'a a kotu dole duk wacce ya aura iyayenta su san na yi da ita tunda babu miji. Wani baƙin ciki ne ya ƙara lulluɓe Hanan, zuciyarta na yi mata matuƙar zafi. Ta ƙara tabbatarwa da kanta zarginta a kan Hilal, lallai namiji ba shi da tabbas. Miƙewa ta yi da nufin shiga ɗaki ta canza kaya. Ummu ta kira sunanta, Hanan. Cak Hanan ta tsaya ta juyo fuskanta cike da hawaye, idanuwanta sun yi jajur matuƙar. Sun yi jajur. Matuƙar ni na haife ki Hanan, ban ce ko kallon Hilal ki ba a wajen nan, idan kika kalli inda yake ma ban yafe miki ba. Gyaɗawa mahaifiyarta kai ta yi, ta shiga ɗakinta. Ummu ta dubi Abi da ke gefe ta ce, idan so samu ne ba na son yarinyar nan ta ga yaran nan sai a kotu don Allah. To shi kenan, babu matsala, yanzu ita muke jira mu kama hanya. Kin ga gari ba ɗaya ba, ina ga da Sudais da Umar za mu tafi, su ma a je da su. To shi kenan, ai a shirye suke, sai ku kama hanya. Ai direban ɗin yana da gudu nan da Kaduna, ai 2 hours ne in har ya yi sauri daga Abuja. Fitowar Hanan ya katse musu hirar, dukkansu suka miƙe. Abi ya ce, to sai mun dawo, a yi mana addu'a. Allah ya tsare ku. Suka sa kai, Hanan na biye da su rataye da 'yar jakarta, hannunta riƙe da wayoyinta. To masu sauraro, a daidai nan wajen zan ɗan takaita. Ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai da gani na ku Aliyu Haidar, ku danna mana subscribe and like.
Eh, ke ce ta fari nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ruwan zuma soyayya mai asali da tarihi, nazari da duka tunanin masana sun kasa ƙara mata sharhiya. Ina ji da ana kiran soyayya a rayuwa abinci ruhiya. Zauna na baki labari, ƙaunar ki ta yi tasiri. Ke ce ciko na numfashi na, 'yar asali da tarbiyya.
Eh, kai ne mahaɗi na rayuwata, babu jayayya, kana cire damuwa a zuciyata koda da jin murya. Daɗaɗan kalaman ka masu sa natsuwa da jin kunya, sannan farin gani kai ne na farko, kai ka zo ƙarshe, kana rikitar da ni
Ki yo kulawa da ni.
Komai kake so na rayuwa zan yi ma da sauri tuni.
Akan ki zan ba da rayuwata in kin amince da ni.
Kai ne ka zamto jinin jikina da rayuwa ta tuni.
Samun ki dole ne murna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ke ce ta fari nuna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna, ƙarshen ganin idanuna.
Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.